الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 13 ga watan Zulqa'da, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 32 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai dan uwanmu, dan agaji a wannan masallaci, Malam Muhammadu Salanta, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, sai mu sa ta a addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah sa ta huta. Akwai wani yaro da ake zuwa nan da shi karatu duk sati, Adam, suna ce masa Adam Dadi, yaro ne ɗan shekara 13, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta wuce, ya faɗa ruwa ya rasu. Sai mu sa su a addu'a duka, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa su huta. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu kabarinsu. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyuka nasu, Ubangiji ya yafe musu kurakuransu. ‘Yan uwa da dangi da makusanta da masoya, Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri da juriya, Allah ya ba su ladan haƙuri da juriya. Duka ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya kansu da rahama. Wanda kuma suke marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu jinkiri mai amfani. Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarmu akan imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ta, wato ya karɓi Maryam biqabulin hasanin, da kyakkyawar karɓa, wa anbataha nabatan hasanan, kuma ya rene ta reno mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, Zakariya ya ba da renanta a wajen Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa. Duk sanda Zakariya ya shiga wurin ibadarta, sai ya ga abinci tare da ita. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Sai ya ce, ya Maryamu, daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Sai ta ce wannan daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. To mun tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wataala, wa kaffalaha Zakariya. Wa kaffalaha Zakariya, ya ba da renanta a wajen Zakariya.
Wannan ita ce ƙira'ar Hamza da Asim, wa kaffalaha Zakariya, wato Allah ya bayar da renanta ga Zakariya alaihi salam. A sauran ƙira'o'i kuma fa kafalaha Zakariya ko wa kafalaha Zakariya, wato Zakariya ya ɗauki renanta. Allah subhanahu wataala ya danka renanta a hannunsa, shi kuma ya karɓa, wanda zai kula da tarbiyyarta, zai kula da renanta tana kankanuwa har zuwa girmanta, ya ba ta tarbiyya kamar yadda ya kamata. Alƙur'ani ya nuna mana cewa, wa Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ba cikin sauƙi ya samu wannan renon ba, kamar yadda zai zo nan gaba a cikin wannan sura. Cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Domin cikar wato karɓar addu'ar mahaifiyarta da ta yi mata na cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa daga wajenta. Allah ya karɓi wannan addu'a, sai ya zanto masu son su karɓi renanta sai suka yi yawa, kowa ya fito yana son a bashi renanta sai da za ta taso a gabansa, kula da cinta da shanta da tarbiyyarta. To da masu son karɓar renanta suka yi yawa, sai aka buƙaci dole sai an yi ƙuri'a domin ya zanto an yanke hukuncin waye za a bawa wannan wato renanta. To anan aka yi ƙuri'a, duk wani wanda yake son a bashi renon Maryam alaihi salam ya shiga cikin wannan ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, daga ƙarshe ƙuri'a ta fito, Zakariya ya cinye wannan ƙuri'a. Haka Allah subhanahu wataala ya zaɓa mata ya zanto annabin Allah shine wanda zai kula da ita. Zakariya yana cikin annabawan Banu Isra'il, yana cikin zurriyar Suleiman ɗan Dawud alaihi salam. Saboda haka a lokacin shine mafi girman wani babban mutum a wannan wurin, a wannan yankin. Shine babban mutum wanda yake da shugabanci, musamman shugabanci na addini. Kowa yakan koma wajensa lokacin da wasu buƙatu ko shawarwari suka tashi. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya tashi nuna irin yadda ya karɓi addu'ar mahaifiyar Maryam alayhi salam, sai ya danka renanta a hannun annabi. Saboda haka kaga wani gata da ta fara samu tun tana ƙanƙanuwa. Ko da a gidan mahaifinta ta taso, ba za ta samu kulawa da gata kamar yadda za ta samu a gidan Zakariya alayhi salam, saboda shi annabin Allah ne. Wanda ya tashi a gidan annabin Allah ya samu reno na annabta, babu shakka wannan ya fi samun tagomashi fiye da wanda zai tashi a wani gidan da ba na annabi ba, bai samu wannan matsayi ba. To tun daga nan Ubangiji subhanahu wataala ya fara nuna wa, wato ya fara nuna wa duniya ita mahaifiyar Maryam irin falalar da Allah subhanahu wataala ya so da wannan ya mace da take cewa walaysa dhakaru kal untha, lokacin da take nadama, take damuwa da samun ya mace. To tun daga nan Allah ya fara nuna mata cewa wannan ya macen akwai wato babban labari tattare da ita, ba kowace irin ya mace bace, ta fi da dama daga cikin maza da za a haifa nan gaba. To shine Allah subhanahu wataala ya danka ta a hannunsa, ya zama mai mata tarbiya, yana tsaye da al'amuranta, yana kula da dukkan al'amuranta, tarbiya ta gangar jiki da tarbiya ta ruhi, tarbiya ta gangar jiki da kuma tarbiya ta zuciya, tarbiya ta imani, tarbiya ta ilimi da kyakkyawan aiki. Saboda haka ta tashi tana ganin alqudwatu salihah a gabanta, wato tana ganin abun koyi, tana ta tashi a gidan annabci. To shine Allah yake cewa na kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, bayan ta girma ta zanto tana ibada a cikin wannan ɗaki keɓantacce nata na ibada. Duk sanda Zakariya ya shiga wajen ibadarta, kullama ɗinnan tufidu tikrar, duk sanda zai shiga, duk sanda zai shiga. Wannan shi karan kansa yana nuna maka irin kulawa da ya bata, akai akai yana zuwa yana duba wani hali take ciki. Saboda haka ba da zarar wato ba daga ganin cewa ta girma ta yi hankali shike ne watsar da ita ba, a'a, ya ci gaba da kai mata ziyara akai akai wajen bautar ta dan ya ga wani hali take ciki, wani taimako take so. Shine ma'anar kullama, wanda yake nuna maka cewa ya bibiyi abin da ya ɗauki nauyin kula da shi, wanda kuma wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani mutumin kirki. Yayin da zai ɗauki nauyin abu, to zai riƙa bibiyar abin, ba zai sa wato ba zai watsi da abin ba, kuma zai ta bibiyar abin har ya ga abin nan ya kai inda ya kamata ya kai. Saboda haka kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk sanda ya shiga wajenta a wurin da take ibada domin Ya ga ko tana buƙatar wani abu, ko tana buƙatar abinci, ko tana buƙatar abin sha, tunda ta riga an wato tsare ta a wannan guri saboda ta tsare kanta a wannan guri saboda bautar Allah da hidimar wannan guri. Saboda haka akwai
Mubarak.
Allah ta ba. Wancan karan ma aka ce.
Mubarak, safos.
Na sa.
Ana ɗorawa. Na ce yana ɗorawa a safos. Na bayan akwai matsala.
Musa ba mu ya
Irin na last week ne?
Eh. Ya ce a canja, a canja, wai ya zo ya gyara, me zai gyara? Abu yana sauka da kansa. In yi zafi zai sauka, ba zai mayar ba sai ya wuce. Dole wani za a canja.
Kuma da shi muka kunna muka yi sallah. Da shi aka yi
Tura ma solar mana. Eh? Ba da ita muke magariba ba? Da wannan amma an bara solar. Mubarak.
Ba ta ɗauki waɗannan.
Ita nan.
Ba mutuwa ya yi shi ba. Shi ma injin ba mutuwa.
Eh, ai dawa irin matsalar last week. Matsalar irin ta last week ce. Abun ya ƙi.
Kuma wallahi wancan ma yana zuwa minti 1 har ya gyara. Kawai dai ya kamata wallahi ma.
Shi wai waye mutum?
Wani sabon, ni ban san injiniyan ba, bako ne.
Ko shi ba zama.
Shi ne gyaran wutar ba wani aikin ma ya fi ƙarfin su ba.
A shi fa mai gyaran ne Sai ya gyara ya ce kawai ya yi.
daban yake. Allah sa yana kusa. Ka gani ko?
Eh.
A je a haka malam kawai.
Allah ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Duk sanda ya shiga wajenta domin ya ga wani hali take ciki da irin buƙatar ta ciki da ita, sai ya samu abinci a wajenta. Al-mihrab shine wurin da ake ibada. A da can sukan gina ɗaki a jikin wurin ibada inda suke keɓanta a ciki domin bautar Allah subhanahu wataala. Galibi sukan yi shi ne sa'a, wato sukan gina shi ne a sama, sai da ba za a hau a shiga cikinsa ba sai ta hanyar matattakala ko kuma tsani, sannan ake samu a shiga cikin wannan. Shi ba shi ne gurin bautar ba, ba shi ne masallacin bautar ba, a shi wani ɗaki ne da ake gina shi a sama, wanda a nan duk wani wanda yake keɓewa domin ya yi bautar Allah subhanahu wataala yakan keɓe a cikin wannan ɗaki ya yi bautar Allah. A tarihin musulunci za mu ga cewa ɗakin da wato rukunin da liman yake tsayuwa yayin da yake jan sallah akan kira shi al-mihrab, kamar wannan na bayana akan kirawo shi al-mihrab. Al-mihrab, wannan sunan da aka bashi al-mihrab ba shine wannan al-mihrab da yake cikin Alqur'ani ba, ba wannan shi ake, ba irin wannan ake nufi ba. Al-mihrab kamar yadda muka ce ɗaki ne ake yin sa a sama, galibi sukan yi shi a sama, kuma shi baya cikin masallaci, shi daga gefen masallaci ake yin sa ko gefen wurin bauta ake gina shi, kuma shi mai bautar a nan shi kaɗai yake keɓanta a ciki, ba wani wanda yake shiga tare da shi. To na shi suke cewa mihrab a wancan lokaci. Kalmar mihrab sun ciro ta daga kalmar harb. Alharb yana nufin yaƙi, domin kamar wanda yake zama a cikin wannan ɗakin yana zama a nan da shirin yaƙar shaiɗan, zai yaƙi shaiɗan ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala, shaiɗan ya so ko yaƙi.
Saboda wannan ɗakin kamar wuri ne da yake taimaka masa wajen yaƙar shaiɗan don ya samu ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Ila daga nan suka samo kalmar mihrab ɗin, wato makanan ne li yuhariba, ittakhadahu makanan li yuhariba fihi shaytan. Ya riki wannan wuri domin ya zanto gurin da zai yaƙi shaiɗan ya bauta wa Allah subhanahu wataala. To daga baya wurin da liman yake shiga ya ja sallah sai aka riƙa kiran shi mihrab. Wannan suna sabon suna ne, ba wai shine tsohon suna da aka sani ba. Farkon mihrabi da aka fara yi shine mihrabin masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka yi shi a zamanin khalifancin Al-Walid ibn Abdul Malik, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya, a lokacin Umar ibn Abdul Aziz yana gwamna a Madina. To a lokacin aka ce aka fara samar da mihrabi na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna maka cewa shi wannan mihrabi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato a yadda yake four corners ne, babu inda aka fitar da wannan mihrabi. Haka da lokacin Abubakar da Umar da Usman da Ali, har lokacin Muawiya ba a samu ba, sai lokacin Al-Walid ibn Abdul Malik. Sai lokacin Al-Walid ibn Abdul Malik, lokacin Umar ibn Abdul Aziz, wato kusan ƙarshen karni na farko, ƙarshen ƙarni na farko, domin Umar ibn Abdul Aziz ya karɓi ya yi gwamna a Madina, sannan kuma ya zama khalifa a shekara ta 99. To kafin nan ya yi gwamna a Madina. To lokacin da yake gwamna a Madina, lokacin aka fara yin wannan. A nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa duk sanda Zakariya alayhi salam ya shiga wannan waje, sai ya samu abinci tare da ita, ba tare da ta fita ta nema ba, ba tare da ta fita ta yi wani tsoruro ba ta samu abincin. A'a, nan yake samun shi tare da ita, domin ita ta tsare kanta don bautar Allah, don haka ba inda take fita, amma kuma ga abinci yana samu a wajenta. Wannan shine ya bashi mamaki, ya aka yi wannan abinci yake zuwa gare ta, wani yake kawo mata ko ya ake take samu. Shine ya tambaye ta, qala ya Maryamu anna laki hadha, ce ta ina kike samun wannan? Anna ta ina, wato ta ina ake shigo miki da shi, ta ina yake zuwa miki, ta wani ɓangare wannan abinci yake zuwa miki, wasu ne suke kawo miki ko a'a ta ya ake yana samuwa gare ki? To ne ita ce tambayar. Tambayar tana nuna cewa ya cika da mamaki, kuma a bisa tsammaninsa babu wanda zai kawo mata abincin ba shi ba. To kuma gashi kullum ya zo sai ya samu abincin, ya zo da domin ya ga buƙatar ta kawo mata abinci, sai ga tana da abinci, sai ga tana da abinci. Sai ta ce da shi huwa min indillah, qalat huwa min indillah. Shi ta ce shi wannan abinci daga Allah yake, wato arziki ne daga Allah, shi ya kawo shi gare ni ba tare da na fita nema ba. Ta dangana abin zuwa ga Allah subhanahu wataala kai tsaye, domin shi ne wanda ya bata, daga gare shi yake ba daga wani ba, ba kuma wahalar ta ce ta sa ta samu ba. Ta ƙara masa da cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azarta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, wato ba tare da lissafi ba. Wannan duk yana nuna maka irin tarbiyyar da ta samu daga wajen shi mai mata tarbiyya Zakariya alayhi salam. Ta samu tarbiyya da take cike da kyakkyawar aƙida, da take cike da tauhidi da sanin Allah, cewa shi ne mai bayarwa, kuma in ya baka babu mai hana ka, kuma zai iya baka ba tare da ka wahala ba, kuma za ka iya wahala bai baka ba. Saboda ka shi ne yake bayarwa. Sannan in ya tashi bayarwa yakan bayar da ghairi hisab, babu wani lissafi, yakan bayar yadda ya ga dama. Wannan yake nuna maka cewa arzikin Ubangiji subhanahu wataala yana dangane da mashi'arsa, mashi'arsa kuma tana tattare da hikima. Wato Ubangiji subhanahu wataala yakan bayar da arzikinsa ga wanda ya ga dama ya bawa, ba mai masa tilas, ba mai masa wayo, ba mai wato cika masa ido. Allah subhanahu wataala yakan yi abin da ya ga dama, kuma duk abin da Allah ya yi to akwai hikima da take cikin wannan. Babu wani abu da yake gudana ƙashin mashi'ar Allah kuma babu hikima a cikinsa. Saboda haka da hikimarsa yake yin wannan.
Ibn al-Munzir ya fitar da asar daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yake cewa laysa 'ala Allah raqibun wala man yuhasibu. Wato Allah subhanahu wataala babu mai sa masa ido ko kuma ya masa hisabi, ba mai cewa dan me yayi kaza dan me bai yi kaza ba. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalu, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Babu mai tambaye shi me yasa yayi kaza, sai dai shi ya tambaye ka me yasa kai kaza. Sannan kuma in yayi hukunci babu wanda zai ci gyaran hukuncinsa, ba wanda zai gyara wa Allah hukuncinsa. To wannan yana nuna cewa bautar Allah ga mutumin da zai tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai buɗe masa hanyoyin arzikinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wata takuruwa ko wata damuwa ko wata matsuwa da yake ciki, sannan zai azarta shi ta inda baya tsammani. Zai azarta shi ta inda baya tsammani. Shi yasa ake son bawa kullum ya zama mai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, ya zanto mai sanya fatansa a wajen Allah subhanahu wataala. Kada wani rantsi ko wata damuwa ko ta matsuwa ta sa ya fitar da ƙauna, ya riƙa ganin cewa shi ina zai kai kansa, me zai ina zai sa kansa, abu kaza ga abu kaza, ya dinga kyakkyawan fata a wajen Allah subhanahu wataala. Duk yadda rintsi yayi rintsi, Ubangiji subhanahu wataala yakan waiwaye bawansa na ƙwarai, baya barin bayansa na ƙwarai cikin wani yanayi. Saboda haka Ubangiji yakan yi musu tagomashi ta inda ba sa tsammani, yakan kawo musu tallafi da ɗauki ta inda ba sa tsammani. Shi yasa a duk yanayin da aka shiga, to a riƙa komawa ga Allah subhanahu wataala. Kada a koma gefe a yi ta ƙananan maganganu, a yi ta zage-zage, a yi ta baƙaƙen maganganu, a riƙa ɗora wasu laifi da wane da wane da wane su suka jawo, wane ɗin nan an cajin sai yana cewa a cire tallafin nan, a cire tallafin nan, saboda kai ta tsine masa, saboda ka riƙa ganin shi ya jawo. Komai na Ubangiji subhanahu wataala yana da sabab. Ubangiji kuma yakan yi abinsa lokacin da ya ga dama, kuma yakan jeho mutane wani abu don ya jarraba wa kowa ya gani, ya ga wanda za su koma gare shi da godiya da kuma ƙasƙantar da kai da addu'o'i, da waɗanda kuma za su ɗauka cewa za su iya ko kuma wasu za su iya musu. Saboda haka ku duba ku ga yadda take ita kaɗai a cikin ɗaki tana bautar Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah subhanahu wata'ala yana kawo mata ɗauki ta inda ba ta tsammani. Tana samun abinci, abincin da take samu ma wato abinci ne wanda ba kowa yake samun irinsa ba. Tunda an ce ana kawo mata abincin da a lokacin da ake yanayin da ake ciki ba a samun irin wannan abinci. A samu kayan marmari da ake samun su a lokacin sanyi sai a same su a lokacin zafi a wajenta. Ko ana cikin sanyi ko a samu kayan marmarin da sai a lokacin zafi ake samun su, sai a lokacin abin nan bazara ake samun su, kuma sai a same su a wajenta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana kawo mata buƙatarta a duk sanda ya so. To wannan yana nuna maka wato a muhimmancin ya zanto an ɗora mutum akan hanyar Allah subhanahu wata'ala tun yana yaro ƙarami, sai ya zanto dukkan wani abin da zai same shi ya san cewa daga Allah ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abdullahi dan Abbas lokacin yana yaro kankani, yake cewa ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. An san hadisin yana da dogon hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta koya masa abubuwan da suka shafi aqida, suka shafi tauhidi, suka shafi dogaro ga Allah tun yana yaro ƙarami. Saboda kaga wannan ansar da ta bayar tana yana nuna cewa ta samu tarbiya ta, wato tarbiya ta aqida, tarbiya ta imani. Saboda yayin da aka tambaye ce huwa min indillah, ta kuma ƙara cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan ansa ba kowa zai iya ba da ita ba sai wanda yake ya san Allah, ya san girman Allah, kuma yana mayar da kowane al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala. In wani ne sai ya shiga cika baki, to aka gaya maka ni din banza ne ko kuma ni din haka nake. Eh, saboda ku kuke ɗauka na ba wani abu ba, ku duba ku gani.
Irin matsayin da nake da shi, sai kawai ta jingina abin zuwa ga Allah. Huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai wannan ba karamar karama bace, karama ce Ubangiji subhanahu wataala ya nuna a hannunta, wanda karamar Ubangiji subhanahu wataala ga bawansa girmamawa ce, shi yasa ake kiranta karama. Wato Allah subhanahu wataala yana karrama shi, yana girmama shi, yana ƙara fito da matsayinsa dan a san shi wane ne. Shine abin da ake cewa karama. Kuma karama takan kasance wani abu wanda ya saba wa al'ada, ya saba wa abin da aka saba da shi ya faru a hannunsa, a ga ya gudana a hannunsa. Shi ba annabi ba, don haka ballantana a kira abin mu'jiza. Kuma ba annabi ya zama daga baya ba, ba a kira abin al-irhas, wato wata muqaddima, wata gabatarwa ta annabta, irin abin da aka riƙa gani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. To shi wannan ba annabi ba ne, Maryam ba annabiya bace, ummuhu siddiqatun kana yaqulu ta'am. Allah siddiqa ya kira ta, mafi kololin da matsayin da Allah ya bata. Da a ce akwai wanda ya fi wannan, da Allah shi zai faɗa cewa ummuhu siddiqa, siddiqa ce. Saboda haka Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta saboda nagartarta da tsarkin zuciyarta da gyaruwarta. Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta. To wannan shi ake cewa karama. Karamar waliyai wani abu ne da musulmi dole ya yi imani da shi, kamar yadda yake yin imani da mu'ujizozin annabawa. To dole ya yi imani da cewa akwai karamomi da Allah subhanahu wataala yake gudanarwa a hannun wasu bayansa na ƙwarai, wasu zababbun bayansa. Waɗannan karamomi sun gudana sosai a cikin al'ummomin da suka gabata kafin zuwan musulunci ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an samu karamomi da yawa a cikin wannan al'umma waɗanda duk suke nuna irin wasu bayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su wasu matsayi duk da ba annabawa ba ne. Daga cikin irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari na karama akwai wannan abin da Allah ya ba Maryam alaihi salam. Sannan daga ciki akwai abin da Allah ya ba mu labari a suratul Kahfi na samarin nan da suka guje wa bautar wani ba Allah ba, suka guje wa zaluncin shugabanninsu, suka je suka shiga kogo. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya sa musu bacci na shekaru masu adadi da yawa, shekaru masu yawa a cikin kogo. Sannan daga baya Allah ya tashe su, thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada. Daga baya Allah ya tashe su, sun yi bacci na tsawon shekara 390 ko da 93 suna bacci a cikin kogo. Sannan daga baya Ubangiji ya sake tashin su, wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimali wa kalbuhum basiqun dhira'ayhi bil wasil law ittala'ta alayhim lawallayta minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce zaka gansu suka yi zaton a farke suke, alhalin suna tsaka da bacci. Zaka gansu sai ka zata a farke suke. Allah yana jujjuya su dama da hagu, wato kamar mai bacci da zai yi juyi kan hannunsa na dama ya juyi kan hannunsa na hagu, haka Allah ke juya su. Wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimal. Ga kuma karansu nan ya shimfiɗa ƙafafuwansu a gaban kogon, shi ma Allah ya jefa masa baccin. Allah ce law ittala'ta alaihim, da zaka leƙa su, law wallaita minhum firar, zaka juya a guje idan zaka ɗauka cewa suna ganin ka, zaka cika da tsoro. Allah subhanahu wataala ya zuba musu wannan haiba duk da cewa a kwance suke suna bacci. To kaga wannan karama ce, domin ba abu ne da aka saba ganin sa al'ada ba. Mutum yayi bacci irin wannan shekaru ɗaruruwa ba mutuwa yayi ba, kuma daga baya ya farka kamar yadda mai bacci yake farkawa. To kaga wannan karama ce, tunda waɗannan ba annabawa ba ne. A cikin wannan al'umma an samu karamomi da yawa, kamar Usaid ibn Hudayr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fito da daddare cikin farfajiyar gidansa yana karatu suratul Kahfi, sai ya ga wani girgije yana saukowa. Cikin girgijen kuma ga wasu kamar fitilu a cikin wannan girgije, yana yiwo ƙasa, yana yiwo ƙasa. Wanda ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mala'iku ne Mala'iku ne suka sauko domin su saurari karatun Qur'ani da kake yi. Da ka ci gaba da karatun baka daina ba har garin Allah ya waye, da mutane ma sun zo sun gaggan su a To kaga wannan karama ce, karama ce da Ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da ita a hannun wani bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba annabi ba. Haka nan mala'iku sun kasance suna yi masa sallama. Shi Imran ibn Husayn kana tusallimu alaihi almala'ika, mala'iku suna masa sallama. Wannan karama ce. Salman da Abu Darda, ya zo a cikin hadisi cewa sun aje ƙwaryar abinci suna ci, ƙwaryar tana tasbihi, abinci yana tasbihi. Suna ɗaga loma loma su tana tasbihi, kwanan da aka zuba musu tuwon yana tasbihi. Kaga wannan karama ce. Khubayb ibn Adi, lokacin da mushrikai suka kama shi a Makka, suka je suka daure shi, irin wannan abin da ya riƙa faruwa ga Maryam alaihi salam shi ya riƙa faruwa gare shi. Sai a zo sai a same shi yana cin inabi. A Makka a lokacin babu inabi, amma sai a same shi da hantsar inabi yana ci. Allah ya kawo masa, huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Al'ala ibn al-Hadrami sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda suka fita yaki, ya zanto tsakaninsu da abokan gaba akwai ruwa, kuma sannan ba su da abin da za su ƙetare wannan ruwan. Ya ce kawai su yi bismillah su shiga cikin wannan ruwa da dawakansu. Suka shiga cikin wannan ruwan suka wuce, babu wanda sirdin sai ya jike, babu wanda sirdin dokin sai ya jike. Kaga irin wannan ta yi kama da mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya gudanar a hannun Annabi Musa alaihi salam. Allah ya gudanar da ita a hannun wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Muslim al-Khawlani, Abdullah ibn Thawab, lokacin da ya fada hannun Al-Aswad al-Ansi, wani mugun mutum da ya da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi yana da rai ya fara da'awar shi annabi ne. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ci gaba da da'awar cewa shi annabi ne, kuma ya nemi cewa mutane su yi imani da shi. To a lokacin Al-Aswad abin Abu Muslim al-Khawlani ya fada hannunsa, ya kawo shi yake tambayarsa cewa atashhadu anni rasulullah, ka yarda ni manzon Allah ne? Abu Muslim al-Khawlani ya kamar bai ci shi bai banza da shi. Sai ce atashhadu anna Muhammadar rasulullah, to ka yarda Muhammadu manzon Allah ne? Sai nan take ce na'am. Kaga yana jin shi kenan, da zuban zai da shi. To da ya ga haka sai ya sa aka rura wuta ganga ganga tana ci, ya ce aje a jefa shi. Haka aka je aka jefa shi, kuma ta zanto masa bardan wa salama. Sai bayan wuta ta mutu, hayaki ya kwanta, sai kawai aka shi ya fito lafiya lau. To kaga wannan irin abin da ya faru ne ga Annabi Ibrahim alayhis salam lokacin da aka jefa shi wuta, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To shi yasa in ka bi sira ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu bayan Allah cikin wannan al'umma, sai kaga duk wata mu'jiza da aka taba ta taba gudana a hannun wani annabin da ya gabata a cikin wannan al'umma, an samu Ubangiji subhanahu wataala ya karrama wani bawansa daga cikin wato mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren suna nan da yawa. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani da karamatul awliya. Al-Lalaka'i, Hibatullah Al-Lalaka'i, yana da cikin abin da rubutunsa na sharh i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, yana da wato mujalladi guda da ya rubuta akan karamatul awliya. Kuma duk wanda yake karanta tarihin magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, zai ga irin wannan karamomi da yawa sun gudana a hannunsu. Shi yasa wasu malamai suke cewa Allah hakika ita karama tana shiga cikin mu'jizozin annabawa ne, suna daga cikin mu'jizozin annabawa ne, domin shi kansa wannan waliyi ba zai samu wannan karama ba sai a sanadiyar biyayyar da zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sanadiyar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, Da aiki da abin da ya zo da shi da kiyaye abin da Allah subhanahu wataala ya hana masa. A dalilin haka ne zai samu wannan karama. Saboda haka ita kanta wannan karama mu'jiza ce ta wannan annabi da shi wannan waliyi yake bautar Allah da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Saboda haka imani da karama yana daga cikin asalin min usulul iman, ginshikin imani, daga cikin ginshikan imani wanda suka tabbata da sunnar da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bambanci tsakanin karama da wani saddabaru da rufa'ido da wani tsafa da wani aikin matsafa shine shi wanda yake mai karama za a samu cewa bawan Allah ne mutumin ƙwarai, wanda yake tafiyar da rayuwarsa akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya runguma alqur'ani da sunna, yana yi bari na bari. Saboda haka in wani abu ya gudana a hannunsa na ban mamaki, to wannan yana fadawa ne cikin ɓangaren karama, saboda yanayinsa yana nuna haka. Allah ya sifanta waliyansa da cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya sifanta su da cewa su ne waɗanda suka yi imani kuma suke kiyaye dokokin Allah. Saboda haka ashe kaga waliyin Allah shine mai imani mai kiyaye dokar Allah. Duk wanda zai yi imani ya kiyaye dokar Allah shine waliyin Allah. Gwargwadon imanin mutum da takawarsa, gwargwadon walittakarsa. Don haka waliyai hawa-hawa ne. Akwai waliyai waɗanda suke na ƙoli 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 can, su ne annabawan Allah da sun kai matsayin annabta, sun kai matsayin risala. Sai kuma waliyai waɗanda ba su kai su ba, su kuma waɗanda suke musamman waɗanda suke mabiyansu kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, walittakar su ta fi ta kowa. Cikinsu kuma walittakar Abubakar ta fi ta sauran, walittakar Umar ce take biye masa, sai ta Usman, sai ta Ali. To gwargwadon yadda mutum yake da yawan imani da tsoron Allah a zuciyarsa, gwargwadon abin da zai samu na walittaka. Don haka duk wani mumini mai takawa yana da wani kaso na walittaka, sai dai ta walittakar wani tafi ta wani. In awliya'uhu illa almuttaqun, shi babu waɗanda suke waliyan Allah sai mutum. Shi kaga babu wani khatamul awliya da ake cewa ce ga wani shine cika bakin waliyai. In ka ce cika bakin waliyai kenan babu wani mai imani daga kansa, an rufe imani da tsoron Allah kenan, wanda kuma ba wanda zai yarda da wannan magana. Don aka ce an rufe imani da tsoron Allah, kaga shi an fidda shi kenan, baya cikin waɗanda za su samu aljanna kenan, dan cire su cikin sahun mu'minai masu tsoron Allah. Saboda haka khatamul awliya shine ƙarshen mu'mini mai tsoron Allah da zai mutu a bayan ƙasa, shine khatamul awliya. Inda zaka san wani mu'mini na ƙarshe wanda daga shi babu kuma sauran wani mu'mini a duniya, to wannan shine khatamul awliya. Wannan kuma ba wata daraja bace da wani matsayi, saboda ana ƙara gaba abubuwa suna ƙara rikirkicewa. Don haka shi khatamul awliya ba yana an ce mutum khatamul awliya ya fi kowa ba, da mu'minin ƙarshe da zai mutu shine khatamul awliya. Saboda haka wannan ita ce walittaka. Don haka ta inda ake gane karama shine a dubi yanayin wanda aka ga abin tattare da shi. Idan mutum ne mai tsoron Allah, mai kiyaye dokar Allah, aka ga wani abin mamaki ya gudana a hannunsa da bai saba wa Allah da manzansa ba, to wannan shi ake cewa karama. In kuma wani abu ne aka gani tare da wani fitsararre mai saba wa Allah da manzansa, mai keta dokar Allah da manzansa, mai yawan saban Allah, sai kuma aka gan shi yana yin wasu abubuwa masu ban mamaki, to da ba za ka kira ta karama ba, sai da kira ta istidraji, ko kuma a samu ma harkar tsafi ne, harkar tsafi ne, ko a samu harkar fa'ida ne, ko da za su yi amfani da aljanu da za su riƙa nuna musu mutane abubuwa waɗanda za su ɗaure musu kai. Akwai kuma waɗanda za su yi amfani da rufa ido, abin ba haka yake ba, amma idan kai nuna maka haka, aje maka kwano ga gashi cike da wake da shinkafa, to kuma alhalin ba haka ba ne, kawai wani rufa ido aka yi maka, akwai daman kwanon yana nan, kai ne ban gan shi ba, aka janye mai ƙasar aka aje maka wannan. To duk wannan baya nuna karama kuma baya nuna walittaka. To sannan a nan za mu ga cewa a matsayin da Maryam take kai, matsayi ne na siddiƙa, wato siddiƙa ce, siddiƙa, siddiƙuna suna ƙasa da annabawa, annabawa suna sama da su.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya jera su, ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin. Saboda siddiqai suna zuwa bayan annabawa ne. Zakariya annabin Allah ne, Maryam siddiqa ce, amma kuma gashi wani abu ya zo ya wakana a hannunta wanda shi kansa Zakariya ya yi mamaki. Kaga wannan wani abu ne da Allah yake bance ta da shi, wanda shi Zakariyan a lokacin Allah bai bashi ba. Shi bai zanto ana kawo masa abinci irin wanda ake kawo mata haka a bagwas ba, ba tare da ya fita nema ba. Kawai sai dai ya tashi ya ga abinci irin wanda babu shi a garin gaba ɗaya. Shi bai ga wannan ba, amma ita a matsayinta na siddiƙa ta gani. To shine wannan yasa wasu malamai suke cewa to kaga ashe Allah subhanahu wataala yana iya keɓance al-mafdul, wanda aka fi, ya keɓance shi da wata falala da babu ita a gurin wanda ya fi. Kaga Zakariya ya fi, amma kuma gashi an keɓanci Maryama da wata falala da babu irin ta a wajen Zakariya. Amma kuma in aka koma shi kuma Zakariya za a ga yana da abubuwa tare masu yawa wanda su ta kuma ba ta da shi. To wannan baya nuna fifikon ta a kansa. Shi yasa a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji cewa wani sahabin an bashi wani abin da Sayyidina Abubakar ba bashi ba, amma wannan ba yake nuna cewa shikenan ya fifici Sayyidina Abubakar ba, ba shi ke nuna cewa ya fi Sayyidina Abubakar ba. Shi kuma in ka juyo ta ɓangaren Sayyidina Abubakar sai ga yana da wasu abubuwa da dama wanda shi kuma wancan baya da su. Saboda haka Allah subhanahu wataala yakan iya keɓance al-mafdul, wanda aka fi shi, ya keɓance shi da wani abin da al-fadil wanda ya fi baya da shi, ko da ko shi al-fadil din yana da khasa'is ɗinsa, wasu abubuwan sa da suka fi yawa da shi kuma wancan baya da su. Tare da cewa a nan kana da damar ka ce ita kanta wannan karamar da ta samu mu'jiza ce ga shi Zakariya alaihi salam. Don wane ne ya yi mata tarbiyyar da har ta kai ta taka wannan matakin har yanzu take samun wani min indillah? Shi ne ya mata wannan tarbiyyar, wa kaffalaha Zakariya. Shi Allah ya ɗora masa renenta kuma ya rene ta har ta kai wannan mataki. Shi yasa duk wani ɗalibi da zai yi ilimi, ko da zai ɗara malamin sa ilimi, falalan malamin nan su tana nan a kansa. Ba zai ce yanzu tun da ya ɗare shi a ilimi ba saboda haka yanzu ya yi fantankau ya yi gaba, shi sai dai ya biyo shi a baya. A'a, Nabi Sulaiman ce wa utina al-ilma min qabliha, an ba mu ilimi kafin ta, mun riga ta zama masu ilimi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa hunalika da Zakariya rabba.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah subhanahu wataala ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, nan take Zakariya ya roki ubangijinsa. Qala ya ce rabbi ya ubangijina, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani wata zurriya tayyiba daga wajenka, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai jin addu'a ne. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labari, wato kisoshi ne guda uku Ubangiji ya jera a nan na hayayyafa. Haihuwa ta farko haihuwar Maryam, sai kuma haihuwa da Allah zai ba wa Zakariya, sai kuma haihuwar Annabi Isa alayhi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya jero labarin su duka a nan, wanda aka fara da mafi wato ƙanƙantar abin mamaki, sai wacce take binta, sai kuma mafi girma. In ka kula haihuwar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Zakariya, wanda Allah zai ba mu labarin ta nan bayan ya kai wani mataki na tsufa, Allah ya ba shi ɗa.
Ya fi ban mamaki akan haihuwar Maryam alayhi salam. Haihuwar Maryam alayhi salam bata zama abin mamaki ba kamar haihuwar da aka samu ta Zakari abin ta Yahya, Annabi Yahya. Sannan sai aka zo kuma aka yi maganar samuwar Annabi Isa alayhi salam, da shi kuma samuwarsa ta fi ta Annabi Yahya mamaki. To haka Ubangiji ya jero waɗannan abubuwa gaba ɗaya, khawariqul adat da suka biyo ɗaya bayan ɗaya, a maka fara da mafi kankanta sai ta tsakiya sai kuma tafi girma. A jere haka Ubangiji ya jero su. Kamar da muka taɓa faɗa, ina jin a tafsirin suratul anbiya ne muka taɓa bayanin cewa Allah subhanahu wataala ya gudanar da waɗannan abubuwa a cikin Banu Isra'il. Saboda a wannan lokacin rayuwar Banu Isra'il rayuwa ce maddiya, abinda suka sa a gaba kawai sha'anin duniya, kawai abinda suke ganin su suke gani da ido suka saba da shi kawai kuma shi suka yadda. Saboda haka falsafa maddiya ta riga ta rufe musu ido, abinda kawai suka gani suka ga taba suka yi arba da shi kawai suka yadda da shi. Amma wasu abubuwa waɗanda suka wuce tunaninsu da idansu suna rigima da su. To sai Allah subhanahu wataala ya kawo waɗannan abubuwa a cikinsu a lokaci mabambanta ɗaya bayan ɗaya, don a canza musu tunani cewa al'asbab da kuke gani, sabubba da Allah ya sanya, sabubban nan ba su suke haifar da musabbabat ba, ba su suke samar da abubuwan da Allah ya haɗa su da su ba. Allah da ya aje wannan sababi ne, amma shi ke bawa sababin dama ya aiki. In ya ga dama sai ya rushe aikin sababin, sai ya zama gashi an samu sababi amma kuma musabbab bai samu ba. Saboda haka Allah yana iya samar da abubuwa ba tare da asbab ba, ko kuma ba tare da asbab ɗin sun cika ba. To anan za mu ga wato anan Allah subhanahu wataala ya ba mu kissar haihuwar Maryam al-Batul alaiha salam da tarbiyyar da ta samu daga hannun Zakariya alaihi salam, da irin alkhairori da ni'imomi da dama da suka kwararo mata dalilin wannan tarbiyyar ta samu na annabin Allah Zakariya alaihi salam, har ta kai wannan matsayi na siddiqa. Allah subhanahu wataala ya gudanar da wasu abubuwa na ban mamaki a hannunta. Zakariya da ya mata wannan tarbiyya yake shigowa wajenta kuma yake ganin wasu abubuwa na ban mamaki suna wakana daga wajenta. Wannan sai ya tuna masa cewa to shi ma ya dawo ya ci gaba da roƙon Allah akan wata buƙatarsa wanda da ya haƙura da ita. Ita ce magana samun haihuwa. Ya yi shekara da shekaru, ana cewa ya kai shekara 90 da wani abu a duniya. Saboda bai haihu ba. To irin kamar ya haƙura, ya mayar da al'amarin kawai ga Allah, shi ya ji cewa kawai zai koma ga Allah ne ba tare da yana da ɗa ba. To sai riƙa shigowa ya ga wannan baiwar Allah da ya yi mata tarbiyya, gashi yanzu tana ga samun wasu abubuwa ba tare da asbab ba. Duk da cewa babu asbab ɗin, ba fita take tana nemawa ba, ba wanda yake shigowa yana kawo mata ba. Kai abinda ma yake gani a gurinta babu shi a lokacin a cikin garin, amma kuma gashi tana da shi. To wannan sai ya ƙara tuna masa cewa to bai kamata ya manta ko ya yi haƙuri da buƙatarsa ba. Buƙatarsa ta cewa Allah ya bashi ɗa, kai ya bashi haka nan. Duk da cewa gashi ya zama tsoho, kansa ya yi fari fat, furfura ta rufe masa kai gaba ɗaya, ta mamaye masa kansa gaba ɗaya, ƙashinsa ya yi rauni. Sannan kuma ga matarsa bayan tsufa kuma bakarara ce, bayan ta tsufa bayan haka kuma gashi bakarara ce, ba ta haihuwa. Saka dukkan abubuwan da za su hana haihuwar sun tattara a tare da shi. Gashi tsoho, gashi jikinsa ya yi rauni, ga matarsa tsohuwa ta yi rauni, sannan kuma ga ta daman bakarara ce, ba ta haihuwa. To don haka yanzu shi ma buƙatar ya yi addu'a ya dawo da buƙatarsa ta farko ta samu. Shi yasa Allah ya ce hunalika, a nan take, a nan take Bai bar gun ba. Saboda hunalika tana iya nuna makan, tana iya nuna zaman. Hunalika a wannan wuri, hunalika a wannan wuri, sannan kuma hunalika a wannan lokaci. Shi yasa muka ce hunalika nan take, yana gurinta a wannan mihrabin da take. Da zo na faɗi adadin abin nan shekaru Ashabul Kahfi, na ce 300 na ce ko 309, salasu mi'atin wazdadu tis'a, dan kawai da ce a ce an canza. To nan take sai ya riƙa addu'a. Saboda haka hunalika tana nuna lokaci, tana kuma nuna wuri. Wanda ce hunalika ibtuliyal mu'minun, wato a wannan lokaci aka jarrabu mu'minai. To muna iya cewa tana iya duka wato duna abubuwan guda biyu, lokaci da kuma abin nan. Saboda haka sai shi ma ya daga hannu sai ya fara addu'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ubangiji na ka bani zurriya tayyiba daga wajenka, min ladunka, daga wajenka, ma'ana kai kadai ne zaka yi min wannan, ba wanda zai min wannan, kai ne kake da karamcin da zaka yi min wannan, kai ne kyautarka ta fita kowa girma, ta fita kowa ban mamaki. Min ladunka, kamar yadda ya zo cikin addu'a, faghfir li maghfiratan min indika warhamni, min indika, kai mun gafara ta musamman daga wajenka. To duk abin da aka ce daga wajen Allah ne, to kowa zai sa ran cewa zai zanto ba ƙarami ba ne. Kyauta ce daga Allah, hiba ce min indillah, kyauta ce daga Allah. A nan ya ce zurriyatan tayyiba. Zurriya a nan yana nufin mutum ɗaya, yana nufin ɗa, ba yana nufin ‘ya'ya ba, duk da cewa kalmar zurriya jam'i ce, tana nufin ‘ya'ya, amma a nan yana nufin ɗa ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam, fahabli min ladunka waliyya, bai ce auliya ba, fahabli min ladunka waliyya, ka bani, ka yi min baiwar ɗa daga wajenka da zai zama majibinci. Kaga bai ce fahabli min ladunka auliya ba, wanda yake nuna maka ɗaya yake roƙo, duk da cewa tayyiba da ya ce an yi wato ta'anisin tayyiba saboda ta'anisin zurriya ne, saboda zurriya da aka ce zurriya tayyiba, shi ya sa aka kawo ta'u ta'anis, amma ba wai ana nufin da yawa ba. Don ka karanta suratu Maryam za ga mutum ce fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ce yarithuna yarithuni ba, ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kaga yana magana ɗaɗe ne. Sannan kuma da yayin roƙon bai ce kawai Allah ka bani ɗa ba, sai da ya sifanta ɗan da tayyiba, cewa ɗa na ƙwarai, ɗa mai amfani, kamar da ya ce waj'alhu rabbi radiya, ya ubangiji ka sanya shi yardajje ne. To haka ya kamata duk wanda zai roƙi Allah ɗa ko ‘'ya'ya ko zurriya, to ya roƙe shi zurriya tayyiba. Kada kawai ya riƙa ce Allah ba shi ‘'ya'ya, zai iya ba shi ‘'ya'yan da za su zama masa fitina, za su zama masa bala'i, ya zanto da su gara babu su. To amma in ya roƙi Allah zurriyatan tayyiba, to kaga anan yayi togaciya, ba kowace zurriya yake so ba, yana son tayyiba, yana son ƴaƴa na ƙwarai, ƴaƴa masu tarbiya, ƴaƴa masu amfani, wanda za su amfane shi, su amfani al'ummarsu. Wannan haka ya kamata dukkan wani mai addu'a in zai yi addu'a ya roƙi abu mai amfani. Kada ya ce ita bin dukiya, Allah ka bani dukiya mai amfani. Kada ya ce Allah ka bani dukiya. Zai iya bashi wata dukiya da za ta zama masa, za ta zama masa alaƙaƙai, ta zama masa bala'i. Sannan ce innaka sami'ud du'a, kai mai wato karɓar, mai jin addu'a ne, wato mai karɓar addu'a ne. Wannan yana nuna maka cewa annabawa dukkaninsu masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Babu wani wanda ba shi da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma dukkaninsu Idan suka shiga matsuwa, gurin Allah suke neman taimako, ba gurin wani ba. Saboda haka kuma in kai addu'a, ka riƙa sa ran Ubangiji zai karɓa. Kada ka riƙa yin addu'a kawai dan dai ba yadda ka iya. A'a, ka riƙa sa ran ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Shine ma'anar sami'u du'a, kana jin addu'a, kana karɓa addu'a. Saboda shi ne alkawarin haka, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan ansa muku. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu. Wane ne ke ansawa wanda ya shiga matsatsi addu'a ya yaye masa damuwa? Allah ne. Saboda haka duk sanda zaka addu'a, ka riƙa sawa a ranka cewa Allah mai jin ka ne kuma mai wanda zai baka ne. Kada ka riƙa kawo wato jin cewa dai kai dai kana dai addu'an nan amma baka da tabbas. A'a, ka riƙa jin cewa addu'an nan Allah zai karɓa. Za mu ga yadda ya addu'a da kuma irin addu'o'in da ya anan. Allah subhanahu wataala ya taƙaita mana addu'ar. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Amma a wasu wurare kamar a suratu Maryam, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana irin lafuzan da ya amfani da su wajen addu'a wanda suka ƙunshi nuna tsananin buƙatuwa wurin Allah subhanahu wataala da kankantar da kai gaban Allah, wanda yana daga cikin wato ladubban addu'a. Yana daga cikin ladubban addu'a bawa ya riƙa nuna tsananin buƙatarsa a wurin Allah, ya kuma riƙa kankantar da kai, ya riƙa nuna shi ba kowan kowa ba ne, kuma shi bai isa ba, Allah kaɗai ya isa. Za mu ga a cikin lafuzzan addu'ar da ya amfani da su, kamar yadda za mu gani a cikin suratu Maryam, akwai wannan. Amma yanzu dai lokaci ya yi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.